Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka,
wato BMY TV.
Idan wannan ne zuwan ki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Nur Albi, wato Hasken Rayuwata, wanda Mamuje ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Nur Albi ya ƙunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙoƙarin komawa ta zauna kan kujerar robar da ke gaban wheelchair ɗin da mahaifinta yake zaune a kai ta yi. Bayan ta aje kwaf ɗin da ta gama basa magani a baki kan ƙaramin tebul ɗin da ke gurin. Ta ɗago idanuwanta a hankali cikin natsuwa ta kalle sa. Ba tare da ta ce komai ba, tsawon mintuna 2 kafin ta ɗan motsa bakinta. Cikin wata nutsuwarta ta sakar masa murmushin da yake narkar da zuciyarsa da tsananin tausayinta da ƙaunarta, don kuwa yana jin raɗaɗi da zafin dukkanin murmushinta, wanda ya riga ya san ba komai a cikinsa face damuwa, kaɗaici, maraici da rashin uwa da kuma rashin uba. Duk da shi uban gashi a raye, amma tamkar baya raye yake, don bai da wani abun da yake iya yi mata bayan nuna mata zallar ƙaunarta daga zaune sai kwance. Ganin irin kallon da yake mata ne, wanda kodayaushe yake nuna gazawarsa a matsayi na uba, ita kuma bata taɓa yi masa kallon ya gaza ɗin ba, saboda ta san hakan ƙaddararsu ce su duka. Tun daga kan mahaifiyarta da bata raye, har Momi wadda take ganin ita ce tafi cutatuwa a ta kowane ɓangare na rayuwarsu. Sauke idanuwanta ta yi daga kallonsa, tare da kai hannu ta zari tissue mai ɗan yawa, ta hau goge masa gefen rigarsa da ruwan maganin masu kala suka zuba. Ta sauke siririn numfashi, a hankali ta buɗe baki ta furta, "Abba, ka daina kallon kanka da yanayinka a matsayin ka cancanta hakan saboda abin da ya faru. Ka daina kallon kanka a matsayin wanda ya lalata rayuwar 'yarsa, ya kasa mata komai bayan kai ne komai nawa. Ni ce rabon haihuwata da zuwa na duniya ya tarwatsa kwanciyar hankalin rayuwarka." Rintsa idanuwan da ya yi cikin jin ɗacin zancenta ya yi daidai da dafa ta da aka yi da hannuwa biyu a kafaɗarta don hana ta ƙarasa zancen. A hankali ta sauke ajiyar zuciya ba tare da ta ɗago ba. Ta ɗan sake sauke numfashi mai sanyi da rashin sauti kafin ta waiwayo da kyakkyawar fuskarta. Idanuwanta ba su sauka kan 'yar uwarta kuma antinta da ta dafa ta ba, sai akan Momi suka fara sauka, wadda ke tsaye bayan Anti Sa'ada. Kyakkyawar fuskarta kamar yadda ka santa tun tashinta a ɗaure, babu sakewa, babu fushi. Sai yanayinta da ke sake nuni da har lokacin kallon rabon da ya lalata rayuwarta da ta 'yarta take mata. A hankali ta ɗauke kallonta daga kanta tana mai ɗan sunkuyar da kanta a hankali, tare da miƙewa tsaye daga gurin ta raɓa gefen Anti Sa'ada. Ta koma bayanta ta tsaya cikin tattausar muryarta ba tare da ta sake kallon Momin ba, cike da biyayyarta ta ce, "Barka da safiya, Momi." Kamar yadda ta sani tun tasowarta har zuwa shekarunta na yanzu da take da su, Momi bata taɓa amsa gaisuwarta ba, wanda hakan sabo ne a gare ta, kuma baya damunta, kamar yadda ko sau ɗaya bata taɓa tsallake ranar gaishe ta ba, don kuwa bata taɓa ganin laifi ko jin haushin Momin ba. Kallon uwa kuma mariƙiya take mata, tare da wani girmama ta mai tsanani da take yi. Ƙarasowa cikin falon gabaki ɗaya Momin ta yi, cikin tafiyar natsuwa ta isa kan kujerar da ke gurin. Ta zauna, sai a lokacin ta kalle sa da kyau, murya natse ta ce, "Barka da safiya." Shiru suka yi dukkaninsu saboda sanin ba wani iya magana Abban ke yi ba, musamman da kwana biyun jikin nasa ke ɗan sake rikicewa duk da tsawon shekaru masu yawa da ya ɗebo daga zaunen da kwancen. Sai da ya mata kallon mintuna kamar yadda ya saba yi mata kullum kafin ya iya ɗaga kansa. A hankali cikin wani irin yanayi na sanyi da jikin da yake ɗan ji, numfashi mai sanyi ya sauke a hankali kafin ta ɗauke kallonta daga kansa. Cikin sanyin murya ta ce, "Dr. Abubakar ya kira akan yana hanyar ƙarasowa, kana tunanin hakan zai yi?"
Dakatawa ta yi da maganar tare da yin shiru kafin ta ɗan waiwaya a hankali ta kalli inda Sa'ada ke tsaye ba tare da ta ce komai ba. Suna ganin hakan suka nufa ƙofa, ita ce a gaba, jikinta na ƙara bayyanar da sanyinta, amma taurin zuciyarta na sake ɓoye hakan. Kai tsaye ɗakin Anti Sa'ada ɗin. Anti Sa'ada ta ja ta suka shiga. Ta nuna mata bakin gado da ido tana cewa, "Zauna a nan, ina zuwa." Fita ta yi ta nufi kicin ta duba abincin da aka yi karin safiya da shi. Ta ga sauran doyar da ke cikin kular da alama ba a ci ba. Ta ɗauka plate ta zuba mata farar doyar tare da soyayyar miyar da ta ji albasa. Ta buɗe ɗan ƙaramin firij ɗinsu da ya ɗan tsufa. Ta ɗauko mata pure water ɗaya masu sanyi ta nufo ɗakin. Ta ƙarasa har gefenta ta zauna a hankali tare da kiran sunanta cikin tattausar lafazin da ke nuni da irin tsananin son da take wa 'yar uwar tata, wanda bayan Momi da ta haife ta babu wanda take so kamar ta. "Laila," ta kira sunanta cikin kulawa da sauti mai ɗan girma, kai tsaye ta ce, "A hakan za ki zama likitan kina skipping lokacin cin abinci? Cinye ki tashi ki je ki gyara falon Abba kafin baƙinsa su zo." Kamar yadda yake ɗabi'arta, ɗagowa ta yi ta kalli Anti Sa'ada ɗin kaɗan, tare da ɗan yaƙen guntun murmushi. Tana ɗaukar plate ɗin ta fara cin abincinta a natse. Ƙura mata ido Anti Sa'ada ta yi tana karewa kyakkyawar fuskarta zuwa yanayin sanyi da natsuwarta kallo. Duk yanda ka kai ƙarshe da sanin halin mutum da yanayinsa, ba za ka taɓa iya gane halin da zuciyar Zainab Laila ɗin take ciki ba. Yarinya ce mai tsananin zurfin ciki da wata irin juriya da tawakkali. Ba ta bayyanar da fushi ko ɓacin rai, ba ta da hayaniyar da za ka kuma gane farin cikinta. Abu ɗaya ke bayyanar da halin da zuciyarta ke ciki ko yanayinta, shi ne murmushinta, wanda shi ne abin da ke bayyanar da zallar ɗacin da take ciki. Mahaifinta ya yi auren sirri da 'yar uwar dangin nesa sosai ta babban amininsa da bai da tamkarsa. Sun taso tare, sun girma tare, tarin arziki, suna da ɗaukaka ya rage kusancinsu saboda nisa da aminin nasa ya masa, ba wai don sun rabu ba. Har yanzu suna tare matuƙar aminin nasa yana ƙasar. Ya yi auren sirri ne da 'yar uwar dangi ta aminin nasa ba tare da sanin matarsa ba, wadda dukkanin yardarta, soyayyarta, ƙaunarta da gatanta suna kansa. Saboda tsananin yardarta da shi 100%, ba ta taɓa zarginsa ba ko kawo tunanin zai iya cin amanarta ba ta kowane ɓangare, musamman saboda suna da 'yarsu ɗaya tak da suke tsananin so da ƙauna, Sa'ada. Sai da ya shekara 6 da auren Zainab, cikin sirri da tsananin so da ƙauna mai ƙarfi da baya iya rabuwa da ita kafin Allah ya bata cikin da ya yi sanadiyyar fitowar auren. Bata da labarin aurensa, sai dai ta samu labarin haɗarin da ya samu mai tsananin gaske a kan hanyarsa ta kai matar asibiti tana naƙuda a jihar da ba tasu ba. A karon farko da wani babban al'amari ya jijjiga izzarta da take ganin tana da ita a zuciyar mijinta. Duk wata yardarta da soyayyarsa ta rushe tare da wani irin ƙunci da ya cike zuciyarta tsawon shekarun da take dakonsa har yanzu. Ba ta san auren mijinta ba, sai dai gawar matarsa ta gani da lafiyayyar jarirar da aka bar mata, wadda kallo ɗaya ta kasa mata saboda ba ta son shaiɗan ya ribaci zuciyarta ta cutar da ɗan kowa. Ba ta taɓa son 'yar ba, wadda ta ci sunan mahaifiyarta kuma sunanta wato Zainab. Ba ta taɓa son ta ba kamar yadda ba ta taɓa jin ƙin ta ba. Ba ta kallon ta saboda kada ta cutar da ita. Ita ba jahila ba ce, ta san babu haƙƙi a kan yarinyar na abin da ya faru. Sai dai kuma ta kasa hana zuciyar ta yi mata kallon ita ce asalin dalilin tarwatsewar rayuwarsu duka, saboda rabon haihuwarta ne ya yi sanadin komai. Tun accident ɗin Abban ya rasa ƙafafuwansa. A zaune yake cikin kujera, daga zaune sai kwance, tsawon shekarun da suka ja masu tsayi sosai. Bai taɓa ganin laifin Momi ba, amma kuma bai taɓa daina roƙonta ba. Daga kwancen akan ta samu wani fili kaɗan a zuciyarta da za ta saka masa Laila, saboda ba ta da kowa sai shi, shi kuma haka tasa ƙaddarar ta zo, bai da wani abu da zai iya yi mata a matsayin uba. Rayuwar Laila rayuwa ce mai cike da zallar kaɗaici da maraici. Tunda ta fara wayo ta ga yadda Momi bata taɓa kallon ta ba bare amsa ko gaisuwarta, amma kuma bata taɓa hantarar ta ba. Sai ta taso cikin juriya da rungumar rayuwar. A hakan tare da yarda da cewa tabbas ita ce sakamakon cin amana da ha'incin da aka yi wa Momi.
Wanda ya rusa rayuwarta da kwanciyar hankalinta na gidan aurenta, don kuwa tun lokacin Momi ta rasa miji, tunda ya koma bai da wani amfani a gare ta da 'yarta, tun daga kan auratayya har kan sauran haƙƙoƙin. Da wannan zuciyarta take kasa jin ɗacin Momi, saboda ta kowane sashi tabbas ita ce mummunar ƙaddarar da ta ɓata rayuwarsu. Shi ya sa ta sadaukar da kanta da rayuwarta gurin bauta wa Momi da Anty Sa'ada. Ko za ta iya biyan su ta wani sashin da abin da abbanta da mahaifiyarta da ba ta raye suka yi musu. A rayuwarta, cinta da shanta tare da karatunta Momin ce ta ɗauka nauyi a bisa ga aikin wahalar da take musu. Tun bayan da ta girma aka sallami mai aikin da ta raine ta har ta girma, ragamar aikin gidan ta dawo hannunta tun daga kan girki da tsaftar gidan. Sam rayuwar Momi a buɗe take wanzuwar Laila a rayuwarta, saboda tuni ta rasa annashuwa da dariyarta har ma da murmushinta. Rayuwarta ta koma ta wata irin cunkusasshiya, kasancewarta cikin mutane masu tsananin riƙo a zuciya. Shi ya sa duk tsawon shekarun bata taɓa jin sassaucin abin da take ji ba akan al'amarin. Babban abin da yake tattare da rayuwar Laila da natsuwa da kwanciyar hankali shine tsananin ƙauna da soyayyar da mahaifinta ke mata mai tsanani da wadda 'yar uwarta Anty Sa'ada ke mata. Don kuwa Anty Sa'ada ita ce gatanta a fili da ɓoye, saboda ita ce ta tsaya kai da ƙafa a gurin mahaifiyarta, ta roƙi alfarmar ba wa Laila damar karatu bisa ga neman alfarmar za ta karɓi ragamar aikin gidan. Da wannan Laila ta samu ta yi karatu a makarantar gwamnati mai dama-dama har ta samu ilimin bokon da take da shi, saɓanin ita Sa'ada da ta yi karatun private school mai kyau. Anty Sa'ada ce gatanta a duk abin da ya danganci haƙƙin da ke rataye a kan iyayenta na kula da ita. Shi ya sa koyaushe Abba ya buɗe idanuwansa a kan Sa'ada yake mata godiya cikin ganin ƙimarta ita da Momin, saboda koma yaya ne da dukiyar Momin Sa'ada ke yi wa Laila hidima, wanda ita ma Momin rufin asiri ne kawai na 'yan kasuwancin buga-buga da take don tallafa wa rayuwar 'yarta da Abban da 'yarsa da suka zamar mata wani babban jarabawar rayuwa. Mahaifiyarta ta rasu ta bar ta a ranar da ta haife ta. Don haka bata san wani shaƙuwa ba ko sake ta yi wasa tare da wani. Mahaifin nata kuma kwance ta buɗe ido ta gansa. Anty Sa'ada kuma kallon wadda ke tallafe da rayuwarta take mata. Duk da a zuciyarta matsayi da girman ƙaunar da take wa Anty Sa'ada daban ne. Ajiyar zuciya Anty Sa'ada ta sauke lokacin da ta ga Laila na aje plate ɗin gefe ɗaya alamar ta ƙoshi. Ta ɗauki ruwan da ke da sanyi sosai, sai kuma ta maida ta aje don ba ta shan ruwa mai sanyi sosai saboda lafiyarta na ɗaya daga cikin abubuwan da take kiyayewa, ba don kanta ba sai don kula da Abban da gidan gabaki ɗaya. Don kuwa idan ta kwanta ciwo komai cak yake tsayawa a gidan. Duk da ba wani babban gida ba ne ko gidan taro, su kaɗai ne a gidan wanda yake da iya nasa girman na masu rufin asiri. Miƙewa tsaye ta yi ba tare da ta kalli Anty Sa'ada ba, ta nufi ƙofa ɗauke da plate ɗin da ruwan cikin sanyi tana cewa, "Zan je na fara aikin abincin rana, lokaci ya fara ja." Ficewa ta yi ta bar Anty Sa'ada na bin bayanta da kallo kamar koyaushe, cikin jin ƙauna irin ta jini da kuma tsantsar burgewa da Lailan ke bata a koda yaushe. Don kuwa babu abin da Laila ta baro mahaifiyarta, tun daga kalar fatar da jin da jikinta da tafiyar da ma sanyi da natsuwa, wanda hakan ke sa ko da mungun kallon Momi ba ta ƙaunar kallon fuskarta sai da dalili, wanda kallo ɗaya take mata ta ɗauke kai. Ita kanta Anty Sa'ada sau ɗaya ta ga fuskar mahaifiyar Laila, shine lokacin da suka je asibiti tare da Momin da aka kira cewar Abban ya samu haɗari. Aka kai su har gadon mahaifiyar Laila a lokacin da ta haife ta. Kallon mintuna masu tsayi Momi ta yi wa Zainab da jaririyarta kafin suka juya suka fice. Bata sake ganin fuskarta ba har yau sai dai akan fuskar Laila. Wayarta ta ɗauko ta danna kiran Umma Jamila, yayar Momi, wadda ke ji da Sa'ada ɗin. Ita ma kamar ita ce ta haife ta saboda ita bata taɓa haihuwa ba. Ɗan madaidaicin kicin ɗinsu ta isa ta ijiye filet ɗin hannunta tare da ɗora ruwan da ta dawo da su a kan firij su huce kafin ta sha. Ta tattara kayan da aka yi amfani da su ta fara wankewa cikin ɗan sauri saboda lokaci ya ja mata sosai. Tana gamawa ta goge kayan ta saka a kwando. Ta ɗauko tukunya ta kunna lafiyayyen risho ɗinsu babba. Ta ɗaura abincin rana ta fito ta nufi falon gidan wanda yake ɗauke da ɗakin.
Momi a gefe, sai na Anti Sa'ada a gefensa, sai nata daga can gurin hanyar fitowa falon. Tsaf ta gyara falon, ta nufi ɗakin Momi ta gyaro, ta koma ɗakin Anti Sa'ada ta gyara. Kafin ta fito ta nufi falon abbansu da ke ɗayan gefen. Ta shiga da sallama, duk da ta san suna daga ƙurya Momi na magana da shi, wanda sai babban al'amari ne ke sa Momi magana da shi. Don har yanzu babu wanda ya sani akwai aure tsakaninsu har yanzu ko kuwa zaman rufawa kai asiri suke. Ita dai abin da ta sani a gidan shine zaman alfarma take. Gyaran falon take yi cikin natsuwa. Sai ga Momin ta fito ta fice, har lokacin bata ɗago ba. Sai da ta gama gyarawa kafin ta nufi ɗakin Abban da sallama. Idanuwanta a kansa ta ƙaraso ta fara gyaran ɗakin. Duk da babu inda dauɗa ko rashin tsafta yake a ɗakin. Kullum tana gyarawa, haka ma kullum sai Abdullahi ya zo ya yi wa Abban wanka da wasu abubuwan tare da wankin kayansa. Daga zaunen da yake kansa a langaɓe gefe ya zuba mata ido. Cikin yanayi mai tsananin ɗaci da damuwa tare da tausayinta mai tsanani. A kan idonsa ‘yarsa da Zainab ta taso cikin bauta da rashin walwala. Ta taso cikin kaɗaici da maraici. Ba don Sa'ada ta tallafi rayuwarta ba, da zuciyarsa ba za ta iya kawo yanzu tana ɗaukar tsananin baƙin ciki da damuwarta ba. Shi yasa har abada ba zai daina gode wa Sa'ada da Momin ba. Ko yaya ne dai sun tallafa rayuwarta a lokacin da baya iya tsinana mata komai a matsayinsa na mahaifinta. Sai dai babbar gagarumar damuwarsa shine, shin wani hali za ta shiga idan babu shi? Ta yaya za ta yi rayuwa kamar kowa ta samu farin ciki? Ya tabbatar da rashinsa zai ƙarasa juyar da duniyar ta ne baki ɗaya, saboda har abada za ta ƙare a bauta da wahalar gidan. Don kuwa kowane lokaci Sa'ada da ke tallafar ta za ta yi aure ta tafi ta bar ta. Hawaye ne suke bin gefen fuskarsa suna gangarowa zuwa kan kafaɗarsa da kayansa. Zuciyarsa na tsananin ƙuna cike da damuwa. A jikinta ta ji kukan mahaifin nata. Waiwayowa a hankali ta a natse ta kalle sa da idanuwanta da a koyaushe suke hasko masa mahaifiyarta. Ya rintsa ido, hawayensa na tsananta gudu. Alamar kuka ne mai tsanani yake yi na zuciya, dan bai da lafiyar fitar sautin kukan ne. Ƙarasowa ta yi gabansa a natse. Cikin sanyi ta zauna tare da ɗan sauke kanta ƙasa tsawon mintuna ba tare da ta ce komai ba. Tishu da ke gefe ta zaro guda uku ta ɗago fararen idanuwanta da suka yi ja take ba tare da hawayen sun taru cikinsu ba ko kuma suka gangaro. Ta zuba wa Abban, ta kai hannu a hankali ta fara share hawayensa, wanda hakan ya sa hawayen nasa suka sake ɓarkewa ba ƙaƙƙautawa. Yana jin raɗaɗi da zafin zuciya, ba damar furtawa ko kuma bayyanawa. So yake ya buɗe baki ya saka mata albarka tare da ba ta haƙurin yadda ƙuruciyarta da yarintarta take neman ƙarewa a gurin ɗawainiya da shi. Bata ce komai ba, sai share hawayensa da take yi a hankali tana kallonsa. Ya san ba za ta yi magana ba saboda yana iya hango tsananin ɗacin da zuciyarta ke ciki a ganinsa hakan. Don haka ya fara ƙoƙarin danna kukansa, yana ɗan sauke kansa da ƙyar. Saboda wani lokacin kasa kallonta yake yi, saboda nauyi, duk da yana matsayi na uba. A hankali a hankali take ƙarasa goge hawayensa har zuwa kan rigarsa sama-sama cikin nutsuwa. Damƙe tishu ɗin ta yi a tafin hannunta bayan ta gama goge masa, ta sake ɗagowa a hankali. Cikin sanyi da natsuwa ta kalle sa. Tsananin ƙaunarsa na bayyanuwa a kan fuskarta. Ta buɗe baki a natse ta ce, "Har abada ba zan daina sake faɗa maka ba, ba laifinka ba ne. Ƙaddarar mu ce mu duka a haka. Allah bai ɗauki ran mahaifiyata ba saboda wannan al'amarin. Ya karɓi ranta ne saboda lokacinta ya yi. Ka daina kallon kanka a matsayin uba da ya gaza. Kallon ka ko a haka yana bani natsuwa da ƙarin ƙarfin tawakkali ga Ubangiji. Ka cire damuwar yanayin zamana da rayuwata saboda ban taɓa ganin laifin kowa ba a game da hakan. Idan dole ana son ganin laifin wani, ni ce mai laifin, saboda rabon haihuwata ne. Rabon zuwa na duniya ne ya zo ta hanyar tarwatsa rayuwarku ku duka. Hakan har abada ba zan taɓa daina yi wa Momi addu'a ba, saboda koma yaya ne bata bar ni na yi rayuwar titi ba. Ta bar ni ina rayuwa a ƙarƙashin inuwarta da ta 'yarta. Hakan ma ya isa ka gode wa Allah." Rintsa idanuwa ya yi yana ɗan ɗaga mata hannu kaɗan akan ta kama. Kama hannun nasa ta yi ta damƙe, suka sauke ajiyar zuciya a tare. Kowanne yana kallon ɗan uwansa. Sai da ta ga ya ɗan kawar da damuwar kafin ta saki hannunsa, ta ƙarasa gyara ɗakin ta dawo gabansa.
Ta ɗauki ruwa ta zuba a kwaf ta kai bakinsa tana basa. Wasu na shigewa, wasu na zubowa, tana gogewa da tishu. Tana gama basa ruwan ta sake goge masa jiki. Kafin ta fice daga ɗakin ta koma kicin wurin aikin abincin da ta ɗora. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.